والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال شيخ الإسلام أحمد بن عبد السلام بن تيمية الحراني الدمشقي رحمه الله تعالى: فصل. وكل ما خالف ما جاء به الرسول لم يكن عنده علم بذلك ولا عدل، بل لا يكون عنده إلا جهل وظن وما تهوى الأنفس. ولقد جاءهم من ربهم الهدى، وذلك لأن ما أخبر به الرسول فهو حق باطنا وظاهرا، فلا يمكن أن يتصور أن يكون الحق في نقيضه، وحينئذ فمن اعتقد نقيضه كان اعتقاده باطلا، والاعتقاد الباطل لا يكون علما. وما أمر به الرسول فهو عدل لا ظلم فيه، فمن نهى عنه فقد نهى عن العدل، ومن أمر بضده فقد أمر بالظلم، فإن ضد العدل الظلم، فلا يكون ما يخالفه إلا جهلا وظلما وظنا وما تهوى الأنفس. وهو لا يخرج عن قسمين: أحسنهما أن يكون كان شرعا لبعض الأنبياء ثم نسخ، وأدناهما أن يكون ما شرع قط، بل يكون من المبدل مبدل.
بدل.
فكل ما خالف حكم الله ورسوله فإما شرع منسوخ وإما شرع مبدل، ما شرعه الله بل شرعه شارع بغير إذن من الله، كما قال: أم لهم شركاء شرعوا لهم من الدين ما لم يأذن به الله ولولا كلمة الفصل لقضي بينهم وإن الظالمين لهم عذاب أليم. لكن هذا وهذا قد يقعان في خفي الأمور ودقيقها باجتهاد من أصحابها. استفتى نعم.
الذين استفرغوا.
نعم.
استفرغوا فيه.
نعم، استفرغوا فيه وسعهم وسعهم في طلب الحق، ويكون لهم من الصواب والاتباع ما يغمر ذلك، كما وقع مثل ذلك من بعض الصحابة في مسائل الطلاق والفرائض ونحو ذلك، ولم يكن منهم مثل هذا في جلي الأمور وجليلها، لأن بيان هذا من الرسول صلى الله عليه وسلم كان ظاهرا بينهم، فلا يخالفه إلا من يخالف الرسول، وهم معتصمون بحبل الله يحكمون الرسول فيما شجر بينهم، لا يتقدمون بين يدي الله ورسوله، فضلا أن يتعمد
وسعهم. فضلا عن تعمد.
نعم، فضلا عن تعمد مخالفة الله ورسوله.
يا إسلام. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin al-Imam al-Bukhari da ke nan Rijiyar Zaki, a wannan yammaci na Litinin ran Talata. Yau muna 29 ga watan Rabi'ul Awwal, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447, wanda kuma yake daidai da 22 ga watan tara shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi na mako-mako da muke karatu a cikin wannan littafi mai suna Al-Furqan bain al-Haqq wal Butlan, wallafar al-Imam Shaykh al-Islam Taqiyuddin Abu al-Abbas Ahmad ibn Abd al-Halim ibn Abd al-Salam ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala.
Amin.
Wannan shine darasinmu na 86 a wannan littafi.
Kamar yadda muka sani, wannan littafi yana magana akan wato hanyar bambancewa tsakanin gaskiya da ƙarya. Allah subhanahu wata'ala ya yi wa muminai alkawari, inda har za su yi imani kuma su yi taƙawa, to Allah zai hore musu hanyar da za su iya bambance tsakanin ƙarya da gaskiya. Za su iya bambance tsakanin hanyar Annabi sallallahu alaihi, tsakanin gaskiya da ƙarya, tsakanin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na gaskiya, abin da masu cakuɗa addini suka zo da shi na ƙarerai. Mala ya ce faslun wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul lam yakun indahu ilmun bidhalika wala 'adlun, bal la yakunu indahu illa jahlun wa zulmun wa dhannun wa ma tahwa al-anfus wa laqad ja'ahum min rabbihim al-huda. Mala ya ce wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul, duk wani wanda ya saba wa abin da manzo ya zo da shi, lam yakun indahu ilmun bidhalika, to ba ya da wani ilimi da ya danganci abin da manzo ya zo da shi, wala adlun, ba shi da wani adalci tare da shi, bal la yakunu indahu illa jahlun wa zulmun wa dhannun, ba abin da ke tare da shi sai jahilci da zalunci da shaci faɗi, wa ma tahwa al-anfusu, da abin da zukata ke so, wala qad ja'ahum min rabbihim al-huda, kuma haƙiƙa shari'a ta zo musu daga ubangijinsu. Wa zalika, yadda al'amarin yake, li'anna ma akhbara bihi ar-rasul fa huwa haqqun batinan wa zahiran. Duk wani abu da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya labarta shi, duk wani labarin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar, to gaskiya ne a baɗininsa da zahirinsa, cikinsa da wajensa. Fala yumkinu an yutasawwara an yakuna al-haqqu fi naqidihi, ba zai ta yiwu ba a hankalci cewa wato gaskiya tana tattare da abin da yake kishiyanci abin da manzo ya zo da shi. Wa hina idin, to in haka ne, faman i'taqada naqidahu, duk wani wanda ya kudirce kishiyar abin da Annabi ya zo da shi, kana i'tiqaduhu batilan, to aqidarsa ta zamo lalatacciya. Wal i'tiqadu al-batil, lalatacciyar aqida kuwa, la yakunu ilman, ba za ta taba zama ilimi ba. Wa ma amara bihi ar-rasul fa huwa 'adlun la zulma fihi. Don abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi adalci ne, babu zalunci a cikin sa. Faman naha anhu, wanda duk zai hana abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da shi, faqad naha 'anil 'adli, to yana hana adalci ne. Wa man amara bi diddihi, wanda ya umarni da kishiyar abin da manzo Allah ya umarni da shi, faqad amara bil zulmi, to hakika ya umarni da zalunci. Fa inna didda al-adli zulmu, domin zalunci shine kishiyar adalci. Fala yakunu ma yukhalifuhu illa jahlan wa zulman wa dhannan wa ma tahwa al-anfus. Abinda ya saba wa abin da Annabi ya umarni da shi ba zai taba zama ba sai jahilci, kuma zalunci, kuma zato, wato shaci faɗi, sannan da abin da zukata suke so. A nan malam yana ba da wato wata formula, wata ƙa'ida da za ka iya gane abin da yake gaskiya da abin da ba gaskiya ba. Duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wanda la shakka gaskiya ne. Kuma duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi adalci ne. Babu wani abin da Annabi ya zo da shi wanda ba gaskiya ba kuma ba adalci ba. Saboda duk abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, yayi umarni da shi ko yayi hani, to daga Allah ne, ba gaban kansa yake yi ba. Abin da Allah ya yi masa umarni ne, ya yi masa wahayi yake zartarwa. Duk abin da kuma Allah ne ya zartar da shi ko ya umarni da shi ko ya ba da labarinsa, to gaskiya ne kuma adalci ne. Kamar yadda ya ce wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adlan. Kalmar Ubangijinka ta cika ta fuskar gaskiya da kuma adalci. Wato idan labari ne Ubangiji subhanahu wataala ya bayar, to babu shakka gaskiya ne. Idan kuma wani hukunci ne Allah ya yi, to hukuncin na adalci ne, babu zalunci a cikinsa. To idan haka kalmar Ubangiji take adalci ne da gaskiya ne da adalci, To duk abin da annabi ya zo da shi, tunda daga Allah yake zuwa da shi, in attabi'u illa ma yuha ilayya, ba wani abu da nake bi sai abin da aka yi min wahayi. To idan annabi sallallahu alaihi wasallam abin da yake faɗa yake umarni da shi wahayi ne daga Allah, kaga zai zanto shi ma gaskiya ne kuma adalci ne. To a haka kenan dukkan wani abu da za a zo da shi da ya ci karo da abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan abun ba zai taɓa zama gaskiya ba, ba zai taɓa zama adalci ba. Saboda haka duk wani wanda ya saba wa abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na sunnarsa, to babu shakka wannan ba shi da wani ilimi na gaskiya na hakika. Domin ilimi na gaskiya shine abin da Allah ya ce da manzansa. Al'ilmu qala Allah qala rasuluhu. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, wanda shine ilimi. Duk wani abin da mutum zai zo da shi sabanin abin da Allah ya faɗa da manzansa, to ba ilimi yake zuwa da shi ba. Saboda haka duk mutumin da zai yi magana ta ilimi shine wanda zai riƙa magana yana cewa Allah ya ce, yana magana yana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, yana kawo ayar Alqur'ani a mahallinta, yana kawo ingantattun hadisai a mahallinsu. To wannan shine ilimi. Abinda duk yake shiyanci wannan, duk wata magana da za a tura ita ta warware aya Alqur'ani ko ta warware hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama, to wannan ba ilimi ba ne, jahilci ne. Saboda haka mai irin wannan magana, magana yake ta jahilci, sannan kuma ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Duk mutumin da zai faɗi abin da yake kishiyantar abin da Allah da manzansa suka zo da shi, to wannan ba mai ilimi ba ne, jahili ne. Abin da yake tare da shi ko ba ilimi ba ne. To shine yake cewa wa kullu man khalafa ma jaa bihi ar-rasul lam yakun indahu ilmun bidhalika wala adl. Duk wanda ya kasance yana saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yana saba abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, to wannan ba shi da wani ilimi da ya danganci abin da manzon Allah ya zo da shi, kuma abin da yake faɗa ba adalci ba ne, ba adalci ba ne, zalunci ne. Bal la yakunu indahu illa jahlun wa zulmun wa dhann. Abinda duk yake faɗa jahilci ne, zalunci ne, kuma shaci faɗi ne, ba gaskiya ba ne. Don abin da yake shiyanci abin da Allah ya zo da shi, yake umarni da shi, to wannan jahilci ne, shaci faɗi ne. Abinda Allah